Wata ƙawar ta fi guba. Bismillahirrahmanirrahim. Godiya gare ku masoyana, na gode sosai da saƙonninku a gare ni. Kuma insha Allahu zan ci gaba da kasancewa da ku a cikin littattafai masu ma'ana da nishaɗantarwa da faɗakarwa da wa'azantarwa da ilmantarwa. Don haka yanzu nake yi muku barka da sake saduwar mu a cikin wannan ɗan littafi mai taken Wata Ƙawar Tafi Guba. Don haka sai ku biyo ni domin mu nishaɗantu tare, amma fa kafin nan ina mai sanar da ku cewa wannan labari na Wata Ƙawar Tafi Guba labari ne na gaskiya da ya faru. Ba wai ƙirƙirarre ba ne, ba kuma ƙagagge ba ne, labari ne da ya faru da gasken gaske a wannan zamani da muke ciki. Ya faru ne tsakanin wasu ƙawaye biyu. Don haka nake yi muku barka da sake saduwa a cikin wannan littafi namu mai taken Wata Ƙawar Tafi Guba. Sai dai ku ɗan yi min haƙuri da uzuri na jinkirin da aka samu, kasancewar na jima da yi muku tallan shi kuma sai na zo ban fidda shi da wuri ba. Hakan ya faru ne saboda wasu dalilai da kuma ayyuka da suka sha kaina. A halin yanzu ma kuma ina dab da komawa bakin aikina. Don haka nake muku fatan alkhairi da cewar a yi min uzuri da haƙuri, ina kuma dai roƙon addu'anku har yanzu. Na gode. To alhamdulillah, taƙaitacce kenan. Sai mu garzaya zuwa cikin labarin domin jin cikakken labarin ɗin da yadda zai kasance. Don haka baiwar Allah, sai ki shirya, nan gaba kaɗan za ki yi wa ‘yan uwa mata faɗakarwa da nasiha game da ƙawaye, ko kuma in ce mugayen ƙawaye da kuma ɓata garin ƙawaye, domin ƙawaye akwai mugayen ƙawaye, akwai shaiɗanun ƙawaye, akwai ƙawaye marasa amfani, akwai ƙawayen banza. Allah ka kiyashe mu sharrukan ‘ya'yan zamba, albarkan nabiyin rahmati. Farkon labarin namu ya fara kamar haka. Jawahir, wai me yake damun ki ne kwata-kwata yau at all? Ba ki da sake bare nutsuwa ko wani farin ciki, sai wani haɗari kike. Jawahir ta ja dogon numfashi ta ce, ke dai bari kawai, ba za ki gane damuwata ba ne kwata-kwata. Wallahi idan mamina ba ta da lafiya hankali na tashi yake. Nana ne ta ce, ayya, I'm sorry, ki bar damuwa, she will be okay insha Allahu. To Allah ya sa, Allah kuma ya sha, amin ƙawata. To ko ke fa ki ɗan saki ranki man, za ki fi jin daɗi da ƙarfin jiki, mu je na duba ta. Haka ta bi Jawahir gidan, suka je suka gaida mami, wato mahaifiyar Jawahir, inda ta nan ta Nana ta samu mai keke napep ta hau ta koma gidansu. To kafin dai mu wuce ciki, yana da kyau ku san wace ce Jawahir kuma wace ce Nana Khadija, da yadda ƙawancensu ya fara duka. To asalin taƙaitaccen tarihinsu ya kasance kamar haka. Jawahir da Nana Khadija asalinsu ƙawaye ne sosai da sosai, ko in ce aminai. Masu tsananin ƙaunar junansu a kowane lokaci, ba su rabuwa, ba sa buƙatar ɓacin ran junansu ko kaɗan kaɗan. Jawahir ta kasance 'yar talakawa ce masu rufin asiri, ba su da wani abin da za a zo a gani, sai dai kam ta tashi da tarbiyya sosai. Tana da ilimin addini, tana da na zamani. Dukansu biyu dai a gun iyayensu, su biyu ne iyayensu suka haifa, kuma ita ce auta, sai yayanta Sahabi wadda yake da shekara 24, ita kuma tana da shekara 16 a halin yanzu haka. Nana Khadija kuma ita ɗaya ce a gun iyayenta, suna da matuƙar arziki mai tarin yawa. Mahaifinta sanannen mutum ne kuma babba ne a garin Gombe, saboda ya tara dukiya ba kaɗan ba. Suna matuƙar santa sosai, suna mata duk abin da take buƙata. Rayuwa suke cikin kwanciyar hankali da ƙaunar juna, kasancewa su sa'o'in juna. Ƙawancensu ya wuce misali, ya wuce misalin kwatance ko kuma bayani. Sun zama tamkar hanta da jini ne, tamkar ‘yan uwa ne na jini. Wannan Jawahir da Nana kenan. Mami, mami na, mami na shiga uku, mami na, don Allah ki tashi, please mami, ba na so ki mutu ki bar ni, ki tashi. Jawahir ne take ihu tana jijjiga maminta, sai da ta sha kuka ta gaji sannan ta ɗauki wayarta ta danna lambar yayanta Sahib. Yana ɗagawa ta sake fashewa da kuka na, yaya mun shiga uku, mun shiga uku, mamin mu ta ƙi tashi, don Allah ka zo mu kai ta asibiti. Shi ma nan da nan hankalin shi ya tashi ya dawo gida a kiɗime, hannu ya ɗauke ta zuwa ƙofar gida. Jawahir ta nemo keke napep suka sauka, suka sa ta sai zuwa asibiti. An daɗe Kafin numfashinta ya dawo daidai a lokacin da aka ba su damar shiga su je su ga mamin nasu kenan. Kuka Jawahir take yi sosai saboda yadda maminta ta galabaita. Da ƙyar Sahib ya lallashe ta ta yi shiru, ya je ya biya kuɗin maganin da abin da aka sallame su duka. Jawahir dai ta gama komai suka dawo gida. A ɓangaren karatunta dai ta yi sun yi waye ɗinsu, amma ko da wasa Jawahir bata mi ba ta buƙatar karatun ɗin, bata ba shi kulawa ba, kawai dai maminta take buƙata da kula da ita da ayyukan gida. Nana ne ta kalli Jawahir ta ce, "To Allah Allah na Jawahir, me yake damun ki ne kam?" "Rashin lafiyar mami na mana," ta ba ta amsa a taƙaice. "Amma dai Jawahir, kin san addu'a na maganin komai, ba wai wannan damuwan da kike sa wa ran naki ba." "Haka ne kam, nagode. To da Allah ki saki ranki, mu ci gaba da yi mata addu'a, mu dage da karatu. Kin sani fa this is our final exam, daga nan fa mun gama secondary school kenan. Ko dai so kike ne mu fito da mummunan result ne, my dear? Ba na fatan haka, za mu yi nasara in Allah ya so. Amma fa kin san matsayin mami a gona, uwa ce kuma ita ce uban, ita ce uwan. Don haka ne at this time dai bana buƙatar karatun bokon nan, mami na nake so na kula da ita. Lafiyar mami ne a gabana wallahi, shi yasa ma kika ga ya sahab da ya fara magana, bana buƙatar wani abin da ba haka ba, bana son wani abin da zai sa na yi nesa da mamina. Shi yasa fa kika gani ya sama mini aron waya Android daga gun abokinsa, zai riƙa tura mini amsan abubuwan da nake buƙata ta WhatsApp. Kin ga sai wani abu ba sai na tsaya na ɓata lokaci ba, zan kula da mamita da komai nata, ita ce uwata, ita ce ubana. Allah ba ta lafiya, amin. Na gode, ki je kawai, ga direban ki nan ya zo yana jiran ki." "To mu je mana, jiki babu ƙwari." Direba na yau kuma direba na ne ni kaɗai, direban mu dai ko ba tare muke tafiya ba ne." Ta faɗi haka tare da riƙe hannun Jawahir. Ta ɗan yi murmushi ta ce, "A'a, yaya na Sahib zai zo ya ɗauke ni da mashin nasa, za mu je gidan Inna Hafsa ne, shi yasa na ce miki ki je." "Ok, to babu damuwa, love you, ki gaida gida, ki gaida kuma mamin namu da jiki." Allah sarki, wannan kenan. Kada dai ku manta na dai sanar da ku wannan labari na wata ƙawar ta fi guba ya faru ne da gaske. Yau dai sun gama jarabawar nekonsu, kusan ƙarfe 3 suka gama suka koma gida bayan hotunan da suka yi a makaranta tare da ƙawayensu da kuma kukan rabuwa da suka yi, inda suka karɓi lambobin juna saboda sada zumunci. Soyayya nisa take ta yi tsakanin Mus'ab da kuma Jawahir, kullum suna cikin waya da junansu da kula da juna. Minti kaɗan za ku ji ringin na waya, ana ɗagawa kuwa za ka ga an fara hiran soyayya da yake Mus'ab ne. Mami har cewa take yi, "Mus'ab ɗin nan anya kuwa ba cire kunya, ba cire ma ɗiyata kunya yayi ba kuwa?" Jawahir ta ce, "Me yake ka gani mami na?" Ta ce, "Eh mana, ni dai sam sam na riga na san ɗiyata tana da kunya, amma yanzu wai a gabana take hiran soyayya da sirikin nawa." Jawahir ta yi murmushi ta rufe fuska tare da tashi ta ruga ɗaki a guje ta laɓe bayan ƙofa. Ba da jimawa ba kuwa sai gashi Nana ta shigo da sallama, suka gaisa da mami. Ta ce, "Ina mutumiyar nawa ne mami?" "Tana ciki, yanzu ta shige ciki, mutumin naku ne ya bugo waya, shine wai tana kunya." Nana ta yi murmushi ta ce, "Aikin kenan ai, Mus'ab baya gajiya." Ta shige ɗaki ta samu Jawahir tana kwance kan katifarta. Da sauri ta taso suka rungume juna ita da aminiyar ta, sannan ta ce, "Mus'ab, Aminiya ta ce ta zo, don haka bari ku gaisa." Da dai kamar ba za ta karɓa ba, amma kawai ta ƙarasa maganar ta da wani ne ta miƙa wa Nana wayar ɗin, ba yabo ba fallasa Nana ta karɓa suka gaisa, ba wani dogon hira suka yi ba ta katse wayan. Jawahir ta kalli Nana ta ce, "Welcome, little sister, to bari na kawo miki ruwa ko?" Nana ta ce, "No, ki bari na hutar da ki, yanzu daga gida fa na fito." "To me labari ne?" in ji Jawahir ta tambayi Nana. Nana ta ce, "Labari na gun ku da kuke ji da love. Mu kan ai sai dai mu bi ku da idanu kawai." Jawahir ta ce, "Ba ki rabo da zolaya, halinki kenan. To ai ke ma dai da kin bi shawara ta da yanzu kina da naki masoyin ɗin, amma kika ki." Nan fa ta turo baki gaba, "Wai me kike nufi ne? Kina nufin na yi soyayya da Uncle Arif? Kai, ba zai yiwu ba, Uncle Arif bai mini ba. Shi nake nufi mana." Nana ta ce, "Har yanzu baki fahimce ni ba Jawahir. Uncle Arif ko kaɗan, kada ki manta fa mahaifinsa ma yana aiki ne a ƙarƙashin kamfanin daɗi na. To ta ne za a yi ne soyayya da shi? Haba haba haba, menene? Sam sam sam, Me na sama ya ci bare kuma ya ba wa na ƙasa? Me zan samu a gunsa? Wata fa, a duk wata salarinsa duka duka nawa ne salarinsa? Ba zai yiwu ba, ai kafin wata ma na kashe abin da zai ɗauka a salarinsa. Jawahir ta ce, kada ki zagi hakan ɗin, kada ki ce za ki kushe hakan. Kin san dai Mus'ab ba wani abu ne yake da shi ba shi ma. Maganar da ya bata dariya kenan. Kuma ai wannan na Allah ne ƙawata, ya kamata ki gane abin nan. Ni fa ban ga laifin Uncle Arif ba, tunda albashinsa 40,000 ne. To me kike tunani? Duk tulin dukiyar mutum da zai abin nan zai tara fa zai mutu ya barta. Kin sani fa wata dukiyar ma tana kai mutum ga halaka ne, ta kai shi wuta. Ki yi tunani mai ɗaya nawa ƙawata, ki bar wannan wa'azin naki haka, ba buƙatar shi nake ba. Wallahi al'azim kin ganin nan, wa'azin nan naki karya min zuciya ke. Ni bana buƙatar hakan, kuma bana son hakan ya faru. In kai kaina ga wahala ba zai yiwu in kai kaina ga gidan wahala ba. Rayuwa da kika ganta nan sai da kuɗi. Baki ga mijin Anti Asiya bane, white da shi kyakkyawa? Baki ga yadda yake juya naira bane? Ita ma ga ta can kin ganta a gidanta sai wani cika take bata da damuwa. Nana na faɗin haka kuwa tana kallon Jawahir. Jawahir ta ce, Allah sarki, to Allah ya ƙara musu zaman lafiya. Wai ma tukunnan tambaye ki ma, ke ɗinnan yar masu kuɗi ne ko kuma yar talaka irin mu? Ta faɗi haka cike da tambaya ne, ta faɗi haka kuma take kallonta, sai kuma ta dube ta ta ce, kin gani ke ba yar talaka ba ce irin mu, to menene abin damuwa? Yar talaka ne da dogon buri. Nana ta yi murmushi sannan ta ce, dole ne ni ma na faɗi hakan ɗin mana, saboda wallahi na riga na saba da walwala a cikin kuɗi da jin daɗi. Kin ga babu yadda za a yi na kasance in zama in ji daɗin zama da talaka. Ke ma kin ga ban ga laifin ki ba na cewar hakan ɗin da kika nace sai Mus'ab ɗin, saboda yana da kyau ne sosai. So komai nasu yayi, rashin wadata ne dai kaɗai matsalarsa. Ni kaina idan da a ce ni ce, babu abin da zai hana ni auren Mus'ab. Kuma ina so ki sani, mom ɗina ta sadaukar da soyayyar masoyinta ne saboda ta samu ta walwala, in mun tashi mu tashi mu gan mu a cikin wadata. Kin ga kenan nema dole ne na bi ra'ayinta, nema na sama wa yarana uban da zai wadata su da komai. Kin gani dole na yi haka, ya wadata su da kayan komai na rayuwa. Haka zalika yadda ya kamata. Kin ga ba wani abu, dama an ce kyan ya ta gaji uwarta. Baki da wani laifi na ƙin auren mai kuɗi, saboda kin ga za ki iya ci gaba ne da zama a yadda kika saba. Ke ma kin gankin nan, in kin aure wadda kike buƙata zaki, saboda kin saba. Kin gani kuma na riga na saba da daula da jin daɗi da kuɗi. Jawahir ta ce, to yanzu dai ba wannan ba, idan na fahimta zagi na kike yi kenan. Kin san daɗin kuɗi, ni ban san daɗin kuɗi ba ko? Nana ta ce, ba haka nake nufi ba ƙawata, kuma kada ma mu fara. Ni fa ba wai manufata ba kenan, kawai dai ina miki bayani ne, ko kuma in ce ina miki misali yadda zaki fi ganewa. Jawahir ta ce, am okay, na gane. Kina nufin ke yanzu ba za ki aure ba sai kin samu mai kuɗi kenan? Sosai ma kuwa ƙawata, haka nake nufi insha Allah, kuma ina ji a raina. Nana ta bata amsa. Jawahir ta ce, to Allah ya kawo miki mai kuɗi kuma na gari wadda zai riƙe mana ke da amana kuma da kyau. Amma fa ki sani, ni kan ƙafafuna ɗin nan da kika gani, kafin nan na tara 'ya'ya. In kin je kai mini kati ma sai dai ki ji ana miki oyoyo second mommy, dan ni babu ruwana, ba zan jira har wannan lokacin ba, na gaya miki. Dukansu suka yi dariya suka washe. Sannan Nana ta ce, kar fa ki damu, Allah ya kai mu. In dai za su ce second mommy, to ai kenan da sauƙi. Ni kuma idan na je sai ne ta haihuwar tagwaye, kafin ki ankara sai ki ga yarana sun kamo naki, ko kuma ma na fi ki yawan yara. Haka suka yi ta hira suna dariya. Da yamma sannan Nana ta kira direba ya zo ya ɗauke ta. Bayan wata 2 da faruwar hakan ɗin, wannan hirar nasu kuwa, zaune take tana yi wa Mami tsifa, wayarta ta wurin ringing. Waƙar soyayya ce wadda Nura M Inuwa ya yi mai taken "Na faɗa miki sirrin raina". Ta leƙo kanta ta kalli Mami da idanunta cike da kunya. A haka ne fa Mami ta gane mai kiran, ta ce, oya je ki mana, ku je ku gama, ai ni kan dole zan jira ki ki zo ki ƙarisa tsifan nan. A'a no mami na, aikin ki ai yafi min na kowa, ki bari kawai na gama miki, za mu wayar da shi an jima. Da kyau mami. Da kyar mami ta lallaɓa ta ta ɗauki wayar ta amsa. Ba su jima suna waya ba ta fito. Mami ta ce, a'a an gama ne auta?
Kunya ne ya rufe Jawahir ta ce, "Mami, dama wai zai zo ne an jima, shine yake tambaya ta in ba ni da aikin yi ko kuma ba zan je Islamiya ba." Mami ta ce, "To madalla da wannan sirki nawa, shi ma hankalinsa sak irin na autantawa. Komai nasu cikin tunani da tsari, gashi yana son autata ta je Islamiya kamar dai ni a nan. Allah sarki sirki na." Jawahir ta ce, "Kai mami, ni dai zan dakatar da wannan yanayin ɗin nan kawai." Mami ta zaro ido ta ce, "Wa kenan?" Ta girgiza kai tana dariya ta ce, "Shi sirikin nake mana, Mus'ab ɗin, saboda yanzu na ga ƙarfi da yaji yana so ya ƙwace mini mamina ne. Kin ga dole ne na taka masa birki. Idan dai ne haka ne na yi sake na bar shi, sai na yi biyu babu, ni ba baba ba, ni kuma ba mami ba." Nan kuma ido ya ciko da hawaye, ƙwalla ya fara zuba. Nan fa suka rinƙa sulmuyowa kan fuskar ta. A hankali mami ke bubbuga bayanta tana rarrashin ta alamar rarrashi har ta daina kuka. Mami ta ce, "Haba auta, ki bar haka mana, bana so. Duk sanda kika tuno da babanku to addu'a zaki yi masa, ba wai ki ce zaki yi kuka ba. Kuka ba namu ba ne, saboda ya mana kyakkyawan abubuwan da ya kamata kuma ya yi kyakkyawan cikawa. Kowa na masa fatan samun rahama. Please, please, mu bi shi da addu'a, kin ji?" Kai ta ɗaga mami ta ce, "Insha Allahu na daina. Bari na je na wanka in ƙarisa aikin ɗin kafin Mus'ab ya zo, tunda na gama miki tsifan ɗin, mami." "To auta na, ko kefa haka nake buƙata. Ke da kike da mijinki mai hankali da nutsuwa, me ma na kuka? Ai insha Allahu kin samu mijinki na nuna wa sa'a wanda zai ɗora ki a yadda ya kamata daga inda babanku ya tsaya wajen kula da ke, haka zai ci gaba. Don haka na tabbata za ki ji daɗin zama da wannan sirikin nawa." Jawahir ta yi murmushi ta ce, "Mame na kenan, wai me yasa kike yabon Mus'ab haka ne, kike son shi fiye da nema yanzu kam? Ko zancen ya sahib da ne fa kin daina, sai dai na sirikinki sirikinki kawai." Mami ne ta ce, "To menene kuwa? Babu abin da yasa nake son sa sai hankalinsa da nutsuwarsa kawai. Kuma gashi yana kula da karatunki da wajen tarbiyyanki sosai da addininki. Haba autar mami, dole ne ma na so shi tunda zai kula min da autata, kin ga dole in kula da shi." Da gudu Jawahir ta shige ɗaki, daɗi take ji a ranta, ta ɗaga hannu sama ta ce, "Ya Allah, ya Ubangiji Allah, ina mai yi maka godiya da wannan kyauta da kai mini na bawanka Mus'ab da ka bani shi. Allah ka sa ya zamo mijina. Allah, in ya zamo mijina ka ba mu zaman lafiya mai ɗorewa. Mu ci gaba da soyayyar mu, in ci gaba da son sa, ya ci gaba da sona kamar yadda mamina ke son kasancewa ta da shi. Ya Allah, ka haɗa mu da alkhairin da ke cikin wannan zama namu in har akwai. Allah ka haɗa mu da alkhairin da mamina take hangowa. Kar ka bar mu da iyawanmu, ya Allah. Ka raba mu da sharrin duk wani abin ƙi." A gurguje ta shirya ta yi wanka, ta ƙarisa girkin tuwon daren su, ta gama komai. Ƙarfe 5 ta joyar tana ringing, tana dubawa daga ɗaki. Ta duba ta ga Habibin nata ne cikin sweet voice ɗinsa mai daɗi da sanyi yake sanar mata cewar ya iso. Light makeup kawai ta yi, ɗan ƙaramar kwalliya, sannan ta sa farin hijabinta akan farar doguwar rigar shaddanta nan da ke jikinta wadda ta sha aiki. Ta dubi madubi ta kalli kanta sosai, ita da kanta sai da ta san ta yi kyau ba kaɗan ba. A ranta ta ce, "Sutura mai kyau, sutura mai gyara mutum. Komai yaya sutura, in har aka ce sutura ta yi maka, to tana gyara mutum. Komai muninta zaka ga ta haska ka." Ni ma kuwa lallai kan na tabbatar da ta yi kyau saboda rigar ta yi mata kyau ba kaɗan ba. Ta gama komai ne ta fito ta ko ita ina. Allah sarki Sahif, yana ƙoƙari sosai wajen faranta ma ƙanwar nan nasa da kuma maminsa rai. Yana yi musu iya ƙoƙari wajen ganin ya yi musu abubuwan da ya kamata. Haka zalika ƙanwar shi ma yana ƙoƙari ya gaya mata duk abin da yake tafiya daidai da zamani. A ranta ta ce, "Allah ya biya ka yaya Sahif." A tsakiyar gida ta tarar da mami, ta kalli Jawahir ta ce, "Autata, kin yi kyau sosai fa." Murmushi ta yi ta ce, "Na gode mami na, bari na je na dawo." "To a dawo lafiya, a kula, sai kuma ki tsare mutuncinki. Autata, alkunya tana da matuƙar kyau, ki kula da kyau. Alkunya adon ƴa mace ce." "To mami na, insha Allahu zan kula." Allah sarki. Allah sarki, wata ƙawar ta fi guba, littafi na ɗaya. Yana zaune akan haiju ɗinsa, sai kamshi yake ta tashi a jikin shi tamkar sabon ango ko kuma Humaira ta fesa turaren nan nata. Kai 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 kai. A cikin muryarsa mai daɗi da sanyi ya amsa sallamar da ta yi masa. "Wa alaikum salam my princess, barka da fitowa." Murmushi ta yi wadda har dimple ɗinta nan suka ɗan fito, ta ce, "Waye ya bani daman matsayin princess? Ni yar waye? Ni na baki princess, kuma ke yar mami da momi, ko ba haka ba ne?"
Ta yi murmushi, "Haka ne, ya hanya, ya gida?" Ya amsa mata da lafiya lau, ya mamin mun take? I hope she is fine. Ta ce, "Yes, she is fine." Yes, mommy. To shi kenan, lafiya kalau. Ta ce ma in gaida mata da bebinta. Ya na gode sosai sosai, ka isar min da gaisuwa ta gare ta in ka koma. To za ta ji insha Allahu. Ta bani aika na kawo miki, amma before nan dai I have to tell you something. Ta girgiza kai tare da cewa, "Okay, ina sauraron ka." Ya murmushi ce, "Na yi wa papa magana su zo a yi mana baiko, sannan a sa mana date a yi bikin mu, mu samu sa'ida." Ta ji daɗi sosai don ita ma ba ta son nisa da shi, amma kuma a gefen zuciyarta bugawa yake, saboda ko da wasa mami bata aje ko da tsintsiya ba ne da sunan tarin auren Jawahir ɗinta. Ya kalle ta, "Mai da ya wata hankalinki kamar baya nan a nan." Ta yi murmushi kawai na ƙarfin hali, "Babu komai habibi, ina tunani ne tare da godewa Allah da ya bani mutum kamili mai addini a matsayin mijin aure na kamar kai." Ta sa hijab ta rufe fuskanta. Ya murmushi ya ce, "Ko dai kina mamakin yadda kika haɗu, amma ɗan Mus'ab ɗin nan shine zai aure ki, ko kina mamaki ne duk kyankin nan da iliminki da girmanki da basiranki, ladabi da biyayya, kunya da kawaici da ado da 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 da." Ta katse shi ta hanyar cewa, "Kai habibi, ai sun yi mini yawa abubuwan nan duka ni kaɗai, ni kamar su ma ai ba ni da su, kawai dai ka faɗa ne, irin faɗan tractors ɗin nan naka ne dai da wayonka." Ya yi murmushi kawai don ɗan bakin nan nasa dai ɗan ƙarami haka. "Ba haka ba ne, ai kin cancanci hakan, kin fi ma hakan princess, amma da ke kanki ma in kika kalli kanki sai kin yaba wa kanki." Ta ce, "Wallahi na gaji da tsaye wannan kafata tamkar za ta fita ne." Ta yi magana a shagwaɓe. Murmushi ya sannan ya ce, "Sorry yar mami da momi, amma fa kin fiye shagwaɓa da yawa kuma shikenan kawai dai haka, kin yi kyau sosai. Mu je can dakalin mu zauna mana, kada kafar namu ya cire mu shiga 100,000." Nan da nan wayarta ta hau ringing, da sauri ta amsa tare da cewar, "Mai Nana, ya garin ne, me labari ne?" Ta sake cewa, "Ni da habibi na ne wallahi." "To ba shi ku gaisa ko?" Ta juya ta miƙa masa wayar ɗin, Nokia ne kawai mai toci. Ta ce, "To ku gaisa da sista Nana." Ya karɓa suna gaisawa, sun gaisa sosai, daga bisani suka katse waya, amma mamaki ne ya ishe shi yadda Nana ke masa dariya ta cikin waya. This is the first time da ta gama sakewa da shi suka yi gaisuwa mai tsayi har da tsokanansa wai ya zo lobewa ne. Jawahir ta ce, "What are you thinking of?" Ya ɗan yi murmushi ya ce, "Nothing, my princess, let go and sit." Ya nuna wani dakali da ke gefe. "Ba za mu zauna a can ba, kai mu je cikin gida kawai, kai wa mami na bayanin da kamun kaga ya sahib bayana yana school, sai ku yi magana kawai. Ni kuma yanzu ko na shiga gida ba zan iya maimaita wa mami irin wannan taɗin da muke ba. I think you go yourself zai fi aiko." Dariya kawai ya ce, "Lallai bebin nan naki, wato har mamin ma kunyar ta ake ji, to ya zaki da momi na kuma?" Ta yi murmushi ta rufe fuskanta ta ce, "Ai momi ba zan ji kunyanta kamar mami na ba." Sosai ya ji daɗi ya ce, "Ai ita ma haka take faɗa, ke ba surika ba ce, ke bebin ke ‘yarta ce." Murmushi ta ce, "Ayya momi na, ni ma haka mami na take min, ta fi son ka yanzu a kaina, kullum sai ta dinga min maganan ka kawai, tana ta abin nan, ko ni da ya sahib yanzu ta daina maganan mu kamar naka." Ya murmushi a ransa ya ji wani irin sabon son mami na ƙara shigansa ba kaɗan kaɗan ba, saboda tana son sa, shi ma ya sani haka, kuma ta ɗauke shi ne tamkar ɗan da ta haifa ba sirki ba. Haka suke suna nan, yadda take kallon sa haka take kallon sa, shi yasa shi ma yake ya sake abinsa tamkar ɗa da uwa, haka suke kasancewa, ba wai surka da sirki ba. Da ƙarfin gwiwansa suka shige cikin gidan nan, sannan ya kora wa mami bayani, ta ce za ta yi magana da Sahif ya je gun babbansu ya tambaye shi ranar da za su zo, sai a same shi a gida, in ya so Jawahir za ta faɗa masa ya turo magabatansa. A haka suka yi sallama. Bayan gama zance suna zuwa waje ba ta ledodi guda biyu, ɗaya babba ne sosai a jikin an rubuta Hussein Supermarket, ɗayan kuma ɗan ƙaramin leda ne. Ta karɓa tana godiya. This is the first time da ta taɓa karɓan abu daga gun Mus'ab, shine karo na farko, sannan ya ce momi ne ta aiko shi. Ƙaramin ledan ne kawai wanda ya aiko da kansa, wannan nasa ne. Nan kuwa ta kasance ta ji wani irin yanayi. To a ɓangaren Nana kuwa wani irin daɗi take ji a ranta.
Saboda Mus'ab kwana biyun nan ta rasa mai ke damunta akan Mus'ab, shi yasa ma yau da suka yi waya ɗazu take jin wani irin farin ciki da jin daɗi yana shiganta har cikin ƙwaƙwalwar kanta. Da ƙyar ta saurari wani ɓangare na zuciyarta da yake cewa, "Nana, me kike shirin yi ne kam? Kada dai ki ce wa kina son Mus'ab ne fa, kar ki ce son shi ne ya kama ki." Ta yi saurin tashi ta zauna ta ce, "Na shiga uku, Jawahir is my best friend. Bai dace na mata haka ba, bai kamata na so abin da take so ba." Daga bisani kuma ta ce, "Kai kai kai kai, ya za a yi ma in ce ina son Mus'ab? Me zan yi da talakan talakan miji? Da me zan rayu da shi idan na aure Mus'ab? This is impossible. Zuciyata, kada ma fa ki fara hakan, kada ma ki fara son Mus'ab, domin ba za ki same shi ba in dai har yana talaka. Da ma a ce yana da arziki ne, to zan yi ƙoƙarin samar mishi gurbi ko ta yaya ne, saboda ya haɗu iya haɗuwa, kyakkyawa ne duk yadda ya kamata. Saurayin nan ya haɗu. Mus'ab ya wuce wurin, ya wuce gaban kwatance, don haka ki nemi wani mai wadata, ba wai talaka ba." Zuba idanuna na ni ɗan Hamza ina kallon ikon Allah, wai fa Nana da zuciyarta ne take wannan magana, wai abin wani bambara kwai. Yanzu kenan Nana tana son Mus'ab. To masu sauraro, kuna dai jin yadda labarin namu ya fara tafiya kuma. To sai dai mu ce Allah wadaran zuciyar da ke jawo mutum abin da bai dace ba. A ɗaya ɓangaren kuwa, a zaune suke suna duba kayan da momin Mus'ab ta ba wa Jawahir. Mamaki ne ya cika su ganin kaya ne masu uban tsada da kyau, wadda aƙalla kuɗinsu ya kai 20,000. Dogayen riguna ne guda guda uku, sai takalmi da jaka handbag, sai kuma wasu rantsatsun sarƙoƙi guda biyu, sai ƙyalli suke ta yi, da wani lace guda ɗaya a gefe a can ƙasa. Yanzu ne Jawahir ma ta ɗago shi, pink color ne mai kyau, ya haɗu sosai, sai ɗaukan ido yake. Ɗaya ledar kuma waya ce da ta kasance mai kyau, Infinix Hot 4 mai kalar pink, ta haɗu sosai. Sai wani zobe ne shi ma da yake cikin akwatinsa, ɗan ƙarami mai shegin kyau. Wani tsalle Jawahir ta ta kalla kayan nan da kyau. Jawahir mamaki ta ya kama ta, ta kalli mami. Mami ta ce, "Auta, akwai question mark fa ko? A ina Mus'ab ya samu wannan kayan shi da mominsa?" Idan Jawahir ya ciko da ƙwalla ta ce, "Wallahi mami, ban san komai ba, believe me, ni ma mamaki nake, dan ni dai a iya sani na, banda haiju ɗinsa da wayarsa ba shi da komai, dan aure ma cewa yayi a gidansu zai yi. Sannan kuma as you know mama, a shagon su ma, shagon su Khalil yake aikin kwamfuta fa." Hawaye ne suka zubo akan fuskar ta. Mami ta ce, "Auta, kukan me to?" Ta ce, "Mami na, ina tsoro kada a ce wani abu mummuna Mus'ab ya je domin ya faranta mini rai. Ina tsoro kada a ce miyagun abokai sun ruɗe shi ya kauce wa halal domin kawai ya faranta mini ya saba ma Ubangiji. Ina tsoro a ce yayi mummunan abin da zai je ya jawo ya hana mu auren mu." Ta fashe da kuka. Mami na lallashinta a hankali ta daina. Mami ta ce, "Akwai mamaki sosai auta. Manzo ya ce mu kyautata zato, haka zalika mu kyautata wa mumini zato, mu faɗi alkhairi ko mu yi shiru, shine kawai. Don haka mu kalle sa da fuska mai kyau har Allah ya bayyanar mana da komai. Amma for now, ki ɗauki kayan nan ki je ki parking ɗinsu a gefe ɗaya, ban amince ki yi amfani da su ba, ba za ki yi amfani da komai ba tukunna." "Ok mami na, na gode." Ta je ta ajiye kaya a can ƙasan gadon maminta, inda ta ɗauki wayar Nokia nan ta buga wa Nana waya ta zo gidansu su tattauna. Nana ta bata uzurin cewar za ta zo gobe, amma zai kai yamma, saboda gobe abokin dad ɗinta ne zai zo daga Kano, ya fi shekara bai zo ba, bai zo garin Gombe ba, don haka gobe tarar girma za a yi masa, duk da cewar ita bata ma san shi ba. A haka suka rabu da Jawahir. Wannan kenan. A ɓangaren Mus'ab dai yana zaune ne a cikin 'ya'yan baffaninsa suna hira, kasancewar iyayensa a Kano suke kuma shi kaɗai ne a gidansu, ba shi da abokin taɗi, shi yasa yake yawan zuwa garin Gombe gidan babbansa Aliyu, saboda gidan yana da tarin 'ya'ya maza da mata sun fi 12. Nabila 'yar babbansa ce. Amma kuwa wai dai wannan amaryar ta haɗu ko yayanmu? Ni ma insha Allahu irin kunyar ta zan yi koyi da shi from now. Ta sa ɗan kwali ta rufe idanunta, dukansu suka yi dariya. Ya ce, "Ai sai ma kun ganta tukunna, hakan za ku san menene. Ni dai ba wani abu nan, har yau bata san ni ɗan waye ba, bata san sana'ata ba, don ce mata na yi ina wani aiki ne a shagon su Khalil, kun gane ai shi.
Abokin big brother ne, kuma ban taɓa zuwa mata da mota ba, amma dai bebin nan ko a jikinta ta amshe ni hannu bibbiyu. Daga nan ne na gane tana so na dan Allah ne, ba wani abu ba. Kuma in kyau ne kam ko kama kafanta ma ban yi ba. Ita da yayanta Sahib dukansu kyawawa ne, sun fi ƙarfin ma a haɗa su da ni. Dukansu sun jinjina wa Jawahir da halin ƙwarai irin nata. Hanifa da take gefen Mus'ab ta ce, "Amma Dad ya san da wannan plan ɗin naka ko kuwa ya dai, bros?" Ya ce, "No, Momi ne kaɗai ta sani, sai ku." Haka suka yi ta hiransu har lokacin bacci yadda ya ɗibe su. Wannan takaitacce kenan a cikin littafin Wata Ƙawar Tafi Guba. Mu je zuwa domin jin yadda za ta kasance. Allah sarki, lallai kam yau ake yin ta. Wannan kenan. Washe gari a can gidan su Jawahir tun safe ake ta shirye-shiryen su a gidan suna na Khadija kai har kusan ƙarfe 10 ne bakon ya zo. An yi masa tarba na mutunci, kasancewar mai gidan daɗin ne, mai gidan daɗin Nana ne, shi yasa ma aka yi komai. Shi ya ɗaura shi a harkan kasuwanci, yanzu ma haka da kuɗaɗen sa yake gabatar da kasuwanci, Alhaji Husaini Kanal kenan. Idanun Nana ta zaro cike da mamakin ganin haɗaɗɗen saurayin da ke biye da Alhaji Husaini Kanal ɗin nan. Ba za ta taɓa mancewa da fiskan ba saboda tsananin kusancinsa da aminiyar ta Jawahir. Ba kowa ba ne face Mus'ab Hussein Kanal, masoyin Jawahir. Shirye yake cikin wata dakakkiyar shadda maroon color, sai sheƙi take yi. Wanka dai na manyan kaya yayi sosai, ba don ta san shi ba ma da ba za ta taɓa believing da idanunta abin da suke gani ba. Kallon mamaki ta masa sosai, shi kuma da ya ga ta gane shi sai ya basar kawai. To menene dan ta gane shi? Ai ba wani abu. A haka suka ɗan taɓa hira wanda Mus'ab kan iyakacinsa eh ko a'a ne, har suka hau dining table inda aka gama komai. A kiɗime dai take komai nata, inda ta gama idanunta na kan Mus'ab ɗin Jawahir. Yau dai kan yafi kyau ma fiye da kullum. Cikin dabara sai ta kyamarar wayarta ta yi a wani irin yanayi ta ɗauke shi hoto. Ya fahimci abin da take, bai san da ya murmushi ya kubuce masa ba. Basu wani zama ba Alhaji Husaini Kanal ya ce wa daɗin za su wuce gidan ɗan uwansa inda Mus'ab yake zaune. Har suka fice daga gidan sannan Nana ta koma ɗakinta ta faɗa kan gado. Wani nadama ne ya cika mata zuciya, ta fara jera ma kanta tambayoyi. Kenan Mus'ab shine ɗan Alhaji Husaini Kanal wadda yanzu haka arzikinsa suke ci suke sha da shi suke komai na rayuwa? Mahaifin Mus'ab shine wadda ya ɗaukaka dadinta a kasuwanci. To amma me yasa Mus'ab ya yi musu basaja ita da ƙawarta Jawahir? Me yasa ya zo musu a matsayin shigen ɗan talaka futuk? Me yasa ya yi musu haka? Me yasa ni kuma na kasa tsayawa mu saurare shi ni da Jawahir tun farko? Wataƙila ma da ni ce zai so ba wai Jawahir ba, tunda na fi ta haske da kyan fata. Kai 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 kai, sal Allah wadarai, wallahi Allah wadarai. Na yi da na sanin wulakancin da na yi masa farkon haɗuwar mu. Wayyo Allah na, ya zan yi da raina? Mus'ab, ina son ka fiye da komai da kowa. Ko da Momi da Daddy na ba su da position ɗin da kake da shi a raina. I love you, I love you so much, Mus'ab. Ya zan yi da raina? Ta fashe da kuka mai tsumarai. A daidai nan kuwa mom ɗinta ta shigo kenan, ta samu baby Nana na ta kurma ihu. Da sauri ta zo bakin gado ta sa Nana ta ɗago kanta ta ɗora a cinyar ta. "Baby now, how comes my baby? Me ya sanya mini ke kuka? Waye ya taɓa min ke?" Ta tsagaita kuka ta ce, "Mommy, mun yi mom, na tafka babban kuskuren da ke bibiya ta yanzu. Mommy, wallahi ina son Mus'ab Alhaji Husaini Kanal more than yadda zan iya bayani. Ba zan iya rayuwa ba in babu shi, amma yana son Jawahir ba ne ba. Mommy, please help me, please." Tana maganar ta tana kuka. Mommy ta yi mamakin Nana sosai. Kallo ɗaya kawai za ka yi mata ka tabbatar da tana wani yanayi. Kallo ɗaya kawai ta yi mata, daga kallo ɗaya da ta yi wa mutum ita ma. To amma me kuskuren da ta yi wadda har yake bibiyar ta? Da wannan tunani ta kalli Nana ta ce, "Sorry baby, zo mu je ki wanka ki sallah ki ci abinci, sai ki min bayani ko in dai Mus'ab ne kam kin gama." Nana ta gyaɗa kai. Momi ta ce, "Zo mu je." Da misalin ƙarfe 3:07 na yamma Nana ta juya, sai juya cokalin hannunta take a cikin abincin da ke gabanta kan dining. Mom ta kalle ta tace, "Kin gama ci ne, Nana?" Ta ce, "Yes, mom." "To shikenan, yi mini bayanin me ke damun ki, baby na." Nan dai Nana ta yi ajiyar numfashi ta kalli momin ta tace, "Mommy, as I told you before, ina son Mus'ab kuma ina son aurensa ne. Ya shiga raina babu yadda na iya saboda yana son Jawahir, kuma ina son Jawahir fiye da kaina.
Ta kora wa Momi bayani from the first time da suka haɗu da shi, tun kafin ma su yi fefa, da kuma alaƙar da ke tsakaninsa da aminiyarta da wulaƙancin da ta yi masa. Momi ta yi ajiyar zuciya tana tausayin bebinta, ta ce, "To kada ki damu Nana, ko kaɗan bai dace da Jawahir ba, saboda ita ba 'yar manya ba ne. Babu yadda za a yi ya aure ta ta je tana masa gidadanci. Insha Allahu is your my daughter, put your mind at the rest. Shi yasa tun farko bana buƙatar hakan, na hana ki irin waɗannan abubuwa, kuma bana buƙatar tarayyar ki da yara 'yan ƙananan mutane. Tana da wani irin yanayi, na faɗa miki tana da ƙwarjini, kuma duk hakan ɗin kuma tana da farin jini. Ita da kike ganin ta nan chocolate color ne, ta fi ki kyau nesa ba kusa ba. Sannan ba girman ki ba ne kina harka da irin su. Na fi so ki riƙa harka da su manyan mutane da dama, amma kun maƙale wa juna ke da Jawahir. Yanzu dai kin gani ko? Ai kin ga illar haka, kin ga illar yar talaka kenan. Dama abin da babba ya hango yaro ba zai taɓa hangowa ba." Nana ta ce, "Momi, ni kam dai bana son kina aibata Jawahir, saboda ƙaunar mu ba kaɗan take ba, ƙauna ce na min indillahi. Kuma dai kin san dai inna idan na rabu da ita za ta zarge ni ko?" Momi ta ce, "Ko ma menene dai, zan nemi Hajiya Shaboki, za mu san me za mu yi a kai." Tana tashi ta shirya cikin doguwar riganta mai tsadan gaske, ta yi rolling ɗin gyalenta a kanta ta fito. Momi ta kalle ta, "Sai ina baby na?" Fuskanta cike da damuwa ta ce, "Gun Jawahir zane." Mom ta ɓata fuska ta ce, "Sai an dawo." A can gida kuwa Jawahir tana zaune tana yin game ne na maciji da yake wayarta. Ta ji sallamar ƙawarta, da sauri ta ajiye. Wannan karo suka gaisa. Jawahir ta ce, "Yar halak, kina nan? Wato kin san tunaninki nake a raina." Ta ɗan yi murmushin ƙarfin hali ta ce, "Ko kuwa tunanin habibinki ba?" Jawahir ta ce, "Habibi ne ya sa ni tension ba kaɗan ba. Ba na son a ce ya aikata mummunan sana'a a kaina." Nana ta ce, "Me ke faruwa?" Nan ta ɗauko kaya da komai ta kawo da Mus'ab ya kawo mata. Ta ce, "No wonder." Jawahir ta ce, "Me ya faru kika ce no wonder?" Nana wani kishi ne ya ziyarci zuciyarta, amma dole za ta danne. Ta ce, "Jawahir, your habibi is not a poor man, believe me, my dear. Mus'ab da kika gan shi ɗan babban mutum ne a ƙasar nan, har ma da waje an san da mahaifin shi, ana ji da shi." Jawahir ta zaro ido tana jin Nana. Nana kuwa wani ƙaunarsa ne ke ƙara ɗibanta, hawaye suka fara fitowa daga idonta, ta yi saurin gogewa. Nan da nan hankalin Jawahir ya tashi, ta fara tambayar Nana mai ke damunta. Ƙarya Nana ta yi mata cewar kanta ne ke ciwo, ta shiga mata sannu. Sai da Nana ta tsaye da ta saita kanta, sannan ta ba wa Jawahir labarin komai game da Mus'ab. Ta ce mata, "Ƙawarta, ƙawata, Mus'ab ɗin nan yana da quality da kowace mace za ta so a ce mijinta ne shi, amma ya zaɓe ki a cikin biliyoyin mata. So na san za ki yi mamaki, amma yanzu shawara na a gare ki ya canza. Ki riƙe Mus'ab ɗinki da kyau, saboda yana da matuƙar kirki da komai, yana da duk abin da za ki farin ciki da shi da zai ɗawainiya da ke har ƙarshen rayuwa." Jawahir tana ji amma she can't believe her. Kawai dai sauraron ta take yi duka. Kallon Nana kawai take da alamar tambaya, anya Nana ba san Mus'ab take ba? Da sauri ta kawar da wannan tunani a ranta, ta ce, "Ƙawata, ba zai yiwu ba, ba za ta min haka ba. Shikenan, ba zan taɓa zargin ta ba, saboda ina son ta fiye da kaina, na kuma yarda da ita. Kawai dai ta fara son sa ne saboda son da nake masa. Kuma dama can bata ƙi shi saboda talaucinsa ba, ta ƙi shi ne farko saboda dama talaka ne, amma yanzu kam to me yasa haka?" Nana ne ta taɓa Jawahir ta ce, "Me kike tunani ne? Ko kina shakka akan magana ta ne?" Jawahir ta yi shiru ta ce, "Nana, let me show you something." Ta miƙa mata wayar ta ce, "Waye wannan?" Jawahir yanzu kam ta yadda ganin hoton saurayinta raɗau a cikin shegen kaya, manyan kaya, ta ce, "Na yarda da ke Nana, amma tambayar dai ita ce, me yasa Mus'ab ya yi mini basaja?" Nana a ranta ta ce, "Yayi mana basaja dai." A fili ko ta yi murmushin ƙarfin hali ta ce, "Yayi haka ne domin ya gwada ki, saboda yana gudun miyagun mata irin masu son soyayya da mutum don abin duniya. Sai gashi kuma kin yi dace, yayi daidai, Allah ya bashi ta ƙwaye." Jawahir ta rufe bakin Nana ta ce, "Haba ƙawata, ni fa na san ki, na san halin ki, ki daina sanya kanki a cikin miyagun mutane mana. Ko kaɗan ni ba haka ba ne, ke ma ba haka ba ne. Ba haka ba ne wallahi." Mami ne ta katse musu hiran ta hanyar yi musu sallama, duka suka mata sannu da dawowa suka gaishe ta. Jawahir ta koro mata labarin da ƙawarta ta zo mata da shi akan Mus'ab. Mami ta jinjina wa yaron ta ce, "Allah mai iko." Nan dai ba su da wani zama, haka kawai suka kasance. A cewar ta bata da lafiya ne, alhali tsananin son Mus'ab ne da kishi yake nukurkusanta haka. Tana shige.
Dare ɗaki ta nufa ta kwanta, tana kunna hoton Mus'ab ta fara kallo a wayarta na iPad ɗinta. Sai zooming ɗinsa tana kallo, zafafan hawaye na bin fuskanta. Bata jima da kwanciya ba zazzaɓi ya yi mugu rufe ta sanadiyar kukan da ta sha. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Duka duka a nan zan dakata a cikin littafi na ɗaya. Amma fa labari yanzu aka fara shi, kuma kada ku manta na faɗa muku wannan labari da gaske ya faru. Wata ƙawar ta fi.